Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kai kana nufin ka san ni? Hancinta ya ja ya ce, sai yanzun ma na ƙara tabbatar da cewa ita ce waccan yarinyar mai tsiwar nan. Ni yaushe ka san ni? Ta wani waro masa idanu, hure mata idanun ya da iskar bakinsa da ƙarfi. Ta kuwa rintse idanun ƙam, hakan ya ba shi damar sumbatar wuyanta. Ta ware idanun da sauri ya ɗaga mata gira ya ce, zan faɗa miki inda na san ki har da yarintarki, amma sai kin tuno da fuskar wancan aminin naki. Da wata fuskar take miki kama a cikin fuskokin da kika gani da girmanki? Ƙure shi ta yi da idanu yayin da shi ma ya kafe ta da idanu. Ko shakin babu. Murmushi ya sakar mata. Ganin ya jefa mata wani tunani a ƙwaƙwalwarta, ya dafa gwiwowinsa da hannayensa ya tashi tsaye still idanunsa cikin nata. Sannan ya juya ya fice daga ɗakin. Bayansa take bi da kallo yayin da ƙwaƙwalwarta ta ɗau caji. Koyaushe ta hararo abun sai ta ji ƙirjinta ya buga. Girgiza kai dai ta ce, a'a, ba shi ba ne. Rintse idanunta ta yi, ƙwaƙwalwarta tana sake nazarto mata wasu abubuwan da zuciyarta take kore shi. Ƙarshe dai barci ya mata adalci ya kwashe ta yi gaba da ita. Ya daɗe a gurin da ya wanke kayansa sai da suka bushe, sannan ya wanka ya saka kayan. Sannan ya cicciri wasu ‘'ya'yan itatuwa masu zaƙi da tsami a haɗe, waɗanda ya saba cirar su ya kai wa Munirat. Musamman da ya fahimci tana jin daɗin su, sai ya zama kullum sai ya kai mata. Ya fara tafiya kenan da nufin dawowa gurin Munirat ya ji an kira shi, Najib. Da sauri ya juya saboda muryar Munirat da ya ji a gurin da bai yi tsammani ba. Ita ya gani tsaye cikin fararen kaya da wani crown mai sheƙi a kanta. Tana zabga masa murmushi. Bakinsa ya buɗe ya fara kallon ta daga sama zuwa ƙasa, sai dai bai ga ƙafafunta ba. Ya ɗago ya haɗa idanunsa da nata, a hankali ya ce, Munirat. Hannayenta ta buɗe masa tana ci gaba da murmushi ta ce, Najib, come to me, I love you. Shakku ne ya shige shi ya fara girgiza kai yana nuna ta da yatsa ya ce, Munirat. Tamkar iska na kaɗa shanya ta fara yi tana kwashewa da dariya, sai kuma ta yi ‘yar ƙara ta ɓace. Baka san matarka ba har yanzu? Ya ji an ce a bayan shi. Ya juyo da sauri ya ga Ruwain a tsaye hannunsa riƙe da kwari da baka da ya saita ta da kifiya. Tsayuwarsa ya gyara ya ce, Ruwain. Yes, ni ne. Kar ka sake sauraron ta, matarka tana bacci a ɗakin ku. Sarauniyar itacen da kake cirewa matarka ce. Kar ka sake taɓa wannan, akwai wata bishiyar a can gurin. Ya nuna masa da hannu yayin da ya bi saitin hannun da kallo, ka dinga cire mata nettle leaf a can. Na gode Ruwain, ya ce masa tare da masa jinjina. Ya masa murmushi sannan ya juya ya fara tafiya ba tare da ya sake magana ba. Najib ma ya ci gaba da tafiyarsa cikin sauri yana Allah Allah ya je ya ga Munirat. Tunda ta yi bacci bata farka ba sai yanzu, nan ma mafarkin kanta da Najib ta yi. Wai suna hira sosai, sai ga mamakon ruwa ya zo ya shiga tsakaninsu ya tafi da shi. Ƙwala masa kira ta yi ta farka a gigice yayin da shi kuma ya watsar da fruit ɗin da ya tsinko mata. Ya shiga ɗakin da gudu. Ganin shi da dai sai ta hau zare idanu tana kallon shi tare da kalle-kallen gefe da gefe na ɗakin, tana haki kamar wacce ta ci gudu. Zama ya a gefenta ya kwanto da ita jikin shi yana shafa bayanta, ƙirjin shi na bugawa da yana bugawa shi ma. A hankali ya ce, mene ne? Shiru tai tana ci gaba da sauke ajiyar zuciya. Ganin ba ta cikin nutsuwarta sai ya bar ta ya ci gaba da bubbuga bayanta. Sun ɗau tsawon lokaci a haka kafin natsuwa ya shige ta. Ta ɗago daga jikin shi tana bin shi da kallo cikin wani irin yanayi. Mene ne aminiyata? Ya ce yana mai riƙo hannunta na dama ya fara murzawa cikin nasa. Canza yanayin fuskarta ta yi zuwa yanayin al'ajabi. Ta nuna shi da yatsa ta ce, kai ne? Wani irin murmushi ya sakar mata wanda bata taɓa ganin shi a fuskarsa ba.
Ba tare da ya mata magana ba ya tashi ya fita daga ɗakin, yayin da ta bi bayan shi da kallo tare da kiransa, "Najib." Bai jiyo ba, bai kuma amsa ba. Durƙushewa ya tsinci 'ya'yan itatuwan nan tas, sannan ya tashi ya dawo cikin bukkar. Ya tako zuwa gabanta ya durƙusa ya zuba mata idanu yayin da ita ma take kallon sa. Zuba fruit ɗin ya yi a ƙasa, ya ɗebi wasu a hannunsa, ya ɗauki gorar ruwan shan su. Ya wanke tas. Duk abin da yake yi tana bin shi da kallo ne kamar ta samu TV. Zaman dirshan ya yi a gabanta, ya ɗauki guda ɗaya ya kai saitin bakinta ya ce, "A lokacin da ya wuce kin juya ni son ranki Munirat," cikin gadara da tsiwa. "Kai, ciro min gwaiba, goya ni, sai ka ɗauke ni, ciro min lemo, ka daina cin abincin nan, sai ka ban na ƙoshi, ga shagwaɓa, ga rikici, duk wa ni kaɗai Munirat." Ya ƙarashe da yin murmushi sannan ya ci gaba da cewa, "Shi ya sa ba zan iya mance Munirat a rayuwata ba. Tsiwarta, masifarta da shagwaɓarta. Hasali ma su suka yi sanadiyyar bayyanar murmushina na farko a tarihin rayuwata. Munirat, a rayuwata ta baya wata yarinya ce mai tarin daraja da muƙamai a cikin rayuwata. Yarinya ce da ta kasance sanyin idaniyata. Yarinya ce da ta kasance farin cikin rayuwata. Kwatsam sai wata guguwar ƙaddara ta zo ta raba mu ba zato ba tsammani." Shiru ya yi yana kallon ta yayin da zuciyarsu duka suke dukan tara-tara. Sannan ya nisa ya ci gaba da cewa, "Munirat a rayuwata ta yanzu ba sai na bayyana matsayinta ba. Ita kanta shaida ce akan komai. Idan har za ta yi nazari akan abubuwan da suka faru daga zuwanta Silbadi har zuwa yau da nake gabanta, idan za a min adalcin hukunci a yanzu, babu abin da ya fi cancanta a ce kamar Munirat rayuwar Najib. Duk wanda zai furta hakan shi ya fi kowa gaskiyar zance a gurina." Hannunta na rawa ta nuna shi ta ce, "What? Najib?" "Yes, of course, Munirat. Duk mai hankali zai yi mamakin jin cewa da sani na kike ƙoƙarin rusa dukiyar mahaifina da ke danƙare a Silbadi. Sai dai ban san za ki yi gaggawar bayyanar da shirinki na cocaine da nake ƙoƙarin dakatar da shi a ɓoye ba. Da ban bar ki ba Munirat, domin yin hakan ba fa future ɗinki ne da ta yaran da za ki haifa nan gaba. Ki ji abin da za a dinga cewa matar ɗan cocaine, yaran ɗan cocaine. Hakan da daɗin saurare? Babu ko? Na san ba za ki so jin hakan ba. Wata ran sai kin yi kuka akan hakan domin zai miki ciwo. Wannan ciwon ne ba na so Munirat. Wannan ciwon shi yake addabar zuciyata tun lokacin bai zo ba. Wannan ciwon ne ta ji a zuciyata Munirat. Tun ranar da ke za ki ji shi bai zo ba. An ce ana iya canza mata, amma ba a iya canza iyaye, haka ne ko?" Sai da ya yi murmushi mai sauti sannan ya ce, "Haka ne, amma a gurin Najibullahi Dawud Dukku soyayyar da nake wa matata ma ba zan canza ba abadan da'iman." Ƙure juna suka yi da idanu yayin da idanunta suke cike da firgici, mamaki, tsoro da kuma ƙwalla. Muryarta na rawa ta ce, "Najib, da gaske kai ne wannan yaron?" Gyaɗa mata kai ya yi, lumshe idanu ya buɗe ya ce, "Ni ne anty." Tabbas yanzu kam ta tabbatar da cewa shi ne da gaske. Sai yanzu ma fuskar shi take son dawo mata sak ta yarinta. Hannunsa ya miƙa ya shafi fuskarta tare da ɗago haɓarta yana kallon cikin idanunta ya ce, "Har yanzu ban girma ba ne Aminiyar? Ko har yanzu a matsayin yaro nake a gurinki?" Dafa hannunsa ta yi ta ce, "Najib, to ya Asma ko? Ikon Allah. Na lura Asmar nan tana raye. Na lura Asmar nan da tana raye zan buga kishi da ita sosai. Amma ai baki gama sanin yadda aka yi kika daina ganina a rayuwarki ba. Akwai tambayoyin da ya kamata ki min su da yawa, amma duk kin tsallake sai Asma." Shiru suka yi suna kallon juna, sai can ya fara magana ƙasa ƙasa sosai kamar mai raɗa. Yana cewa, "Na ɗauka duk abin da ya faru tsakaninsu na gaba bai shafe mu ba. Ban ɗauka zai shafi alaƙar mu ba. Ban san ya aka yi daddynki ya bar ki da aurena a kanki kika zo kike zaman kanki a Gombe ba. Tun da kika zo ko barci nake na tuna kina zaman gidan da ba kowa sai ke kaɗai, sai na farka. Wallahi da na kuskura na ganki da wani a garin nan, Da sunan hira da sai na ɓaɓɓalla shi sannan in haɗa shi da hukuma. Saboda bala'in kishi ne da ni, Munirat. Imagine kawai idan nai kina hira nakan kasa bacci in shiga baƙin ciki. Na gaji da ɓoye gaskiya akan gaba, Munirat. Ki yarda ko kar ki yarda, ke matata ce. Da aka aura min ke tun kina 5 years. A kanki na ƙi kowacce mace, ciki har da Asmarki. Domin ita zaɓin mahaifina ne. Ni kuma ba zan taɓa son matar da ya ban ba bayan ke. Saboda bai tausaya min da duk wata cuta da take damuna a kan rashin ki ba. Ya san matsalata amma ya zaɓi ya yi ta yawo da ni ƙasashen duniya da sunan nema min lafiya. Saboda dagiya akan ɗaukar fansar bashin gaba da son zuciya. Tunda sun ƙi su min adalci, zan tashi in karɓi haƙƙina, ma'ana ya zama dole su bani matata. Ba ruwana da gabarsu, idan kuma suka ƙi, na rantse ba za su sake ganina ba a rayuwarsu. Idanunsa har sun kaɗa, alamar magana daga ƙasan zuciyarsa yake yi. Sannan ya matse yatsunta da ƙarfi ya ci gaba, Munirat, ke kika hana ni son Asma. Ke kika tare Asma daga shiga zuciyata. Kar ki ga laifina, ke kika kashe Asma. Idan har gaskiya ne kamar yadda ake faɗa cewa soyayyata ne ta kashe ta. Wani taimako da Allah ya wa Najib shi ne yadda yake magana kai tsaye yake dukan zuciyar Munirat. Gaskiya ne, mai haƙuri yana tare da Allah. Domin kuwa babu maganarsa da ta ɗauke shi ƙarya. Hankalinta a tashe ta ce, Najib, kana nufin da aurenka a kaina? Kana nufin tsawon shekarun nan ni matarka ce? Eh Munirat, ki yarda da ni, wallahi azum ke matata ce. Kuka ta fashe da shi ta ce, Najib. Munirat ya amsa mata. Najib, ashe iyayena ba sa so na? Me yasa suka bari nake mu'amala da ajnabai bayan sun san da aurena? Idan sun san ba za su sanar da ni ba, me yasa ba su nema min takardar saki daga gurinka ba tun wancan lokacin? Ba laifinsu ba ne, ni na roƙi Allah ya mantar da su lamarin aurena. Balle har wani cikinsu ya yi yunƙurin karɓar saki a wancan lokacin. Shi ya sa na haƙurtar da kaina, ban sake tuntuɓar kowa da maganarki ba. Amma ina bibiyar rayuwarki a kafafen sada zumunta. Kafin ki bar Najeriya, na san kin san wani friend ɗinki Atik ko? To ni ne. Na san halin da kike ciki na karatu har dawowarki ƙasar nan, amma ko da wasa ban san kina da alaƙa da Asma ba. Ina shirye-shiryen yadda zan fitar da farfagandar karɓar matata, sai kuma na tsince ki a Silbadi. A farko ban gane ki ba saboda ninja face, amma da kika ce bushmeat sai na fara zargin wani abu a kanki, domin Munirat ce kawai ta taɓa faɗa min haka a airport. Wani kallo ta masa alamar tambaya. Ya fahimci tambayar da take son yi masa, don haka ya ce, na gane ki a airport. Shi ya sa na hana a marar min fuskarki. Amma ke ma kin san Najib, ki yi tunani. An mari yaro, a mari yaro na. Anya zan bari yadda nake jin haushin kowa a duniya saboda ke? Kin san ma wani abu kuwa? A ranar na sallami bodyguard ɗina kaf saboda ba zan juri ganin wani ya yi yunƙurin marin ki ba. Najib ta sake cewa cikin muryar kuka, ya ce, na'am. Najib ta sake cewa cikin muryar kuka, ya ce, na'am. Tana girgiza kai, hawaye na bin fuskarta, ta ce, na shiga uku Najib. Saurin ɗaura yatsansa ya yi a bakinta ya ce, baki shiga uku ba Munirat, me kika yi? Kuka ta rushe da shi ta ce, yanzu da aurenka a kaina. Lasan lips ɗinsa ya yi ya kwantar da kanta a ƙirjinsa ya lumshe idanu. Yana bubbuga bayanta, cikin kunnenta ya ce, ki yarda, kin yarda da ba zan cuce ki ba Munirat? Kanta ta gyaɗa masa tana shashsheƙar kuka, ya ce, to ki yi shiru kin ji? Ni mijinki ne abadan da'iman. Najib, ina da samarika fa. Shut up. Ya buga mata tsawa tare da raba jikinsa da nata. Idan kika sake furta hakan, zuciyata za ta yi bindiga, zan mutu in bar ki a jejin nan ke kaɗai. Tsananin ɓacin rai ta hango cikin idanunsa wanda ya daidai da harbawar kibiyar mashin.
Kibiyar mashin ƙaunar Najib cikin zuciyarta. Wata zazzafar ƙaunarsa ce ta cafki zuciyarta wanda a lokaci guda ta mamaye mata dukkan sassan zuciya da jiki. Tausayinsa mai ƙarfi ya damƙi zuciyarta, muryarta tana rawa ta riƙo hannunsa tana masa wani irin kallo. A marairaice ta ce, "To ka yafe min, Najib. Wannan dalili ya sa tun da kika zo Silver D muke faɗa da ke. Na san kina da samaruka, amma ke baki san ke matar aure ba ce. Abin na dagula min lissafi, idan suka kuskura na koma gida sai na ɗaure su kaf ɗinsu." Ya ƙarashe maganar cikin ɗaga murya, jijiyoyin kansa sun tashi ruɗu-ruɗu. Tashi ya yi a fusace zai fita, ta cafki kwalar wandon. Ta cafki ƙafar wandonsa, ya tsaya cak ba tare da ya juyo ba, ta ce, "Najib, I'm so sorry, ba zan sake ba." Sai kawai ta sake rushewa da kuka. Juyowa ya dawo ya zauna tare da rungumo ta jikin shi yana bubbuga bayanta a hankali yana maimaita cewa, "It is okay." Har ta daina kukan sannan ya raba jikinsa da nasa. Ya raba jikinta da nasa, ya jinginar da bayanta a jikin dangar ɗakin. Ya ɗauko akushinsa ya fara bata gasasshen kifin da aka kawo musu. A shagwaɓe take buɗe bakin yana saka mata, yayin da shi kuma yake mata wannan munafikin murmushin nasa. Yana kallon idanunta. Bai bar ta ba sai da ta ture hannunsa daga bakinta sannan ya bata ruwa kaɗan ta sha. Zai mayar ya ajiye akushin, ta riƙe ta fara bashi kafin shi ma. Tana kaiwa bakin shi ya mata murmushi ya buɗe bakin ta saka mishi. Yana taunawa amma idanunsa na kanta kamar zai cinye ta. Tana ƙara saka masa kifin ya cafka har da yatsarta ya ɗan ciza. Ta kuwa saki ƙara, ya yi saurin sakewa, suka yi dariya dukkaninsu. Sannan ta banka masa harara tare da ture akushin. Kafaɗunsa ya ɗage duka tare da taɓe baki, ya tashi ya je ya ɗauko abun alwala. Ya mata tare da umartar da ta fara sallah, shi ma ya je ya yi nashi alwalar. Ya zo ya tada sallah. Da yammaci dab da magariba suna zaune. Yana shafa mata maganinta yayin da take ta kallon sa kawai, karaf ya ɗago suka haɗa idanu. Ta wani matse ta kalli gefe tana hararar shi ƙasa-ƙasa tare da turo baki. Wani irin kallo ya mata ya ce, "Hmm." Sannan ya ci gaba da shafa mata maganin yayin da ya fara magana a natse. Asma ta taimaki mahaifina ne irin taimakon da ba a taɓa masa ba. Wannan dalilin ya sa ya ga babu abin da ta cancanta da shi sai aurena a matsayina na ɗan shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.